Yau kuma fa? Yau kuma fa ya take ne?
Allah ya kyauta.
Ya take ne?
Malam Habibu, wato rayuwa cike take da damuwa, ko kuma in ce rayuwa ta gaji damuwa.
Ta wani kenan.
Wato ka san abin da yasa na kira ka?
Wallahi sai ka faɗa.
A wata shawara ce da ni, ko in ce wani labari ne da ni gagarumi.
Eh.
Ni dai ba ni da aiki illa fama da littafi.
Allah ya zo, Allah ya kawo lokacin kenan. Yanzu a ajiye shi za a yi koya?
To inda ajiye shi ba za a yi, ai shi ilimi ai daga zanin goyo ne zuwa kabari, ba a ajiye littafi.
To ɗora to daga inda aka tsaya.
Haka ma'aikin Allah ya ce.
Eh to ɗora mu ji.
To wato abin da yake faruwa, wani abu ne ya faɗo min cikin rayuwata kwatsam, babu shiri da buƙata. Wacce buƙatar nan bana tunanin zan iya wofantar da ita, amma kuma nauyi ne babba. Abin da ya burge ni da ita guda ɗaya ne, ba kuɗi ta gani tare da ni ba, ko gida ko mota ko wani abu da sauransu. Abin da ta ce ya ja hankalinta da ni shine tsoron Allah, kulawa da addini da kamewa. Na tabbata akwai wanda suke neman ta da kuɗi, in kyau ne akwai wanda suka fi, akwai wanda suka fi da dukkanin abin da ake buƙata, amma ita abin da ya ja hankalinta tsoron Allah. Kuma ta zo min da buƙata akan cewa ita fa buƙatar ta kawai shine abin da ya ja hankalinta wannan tsoron Allah. To sai nake ganin cewa idan tarayyar mu ta kasance tare da ita, ita ma za ta iya zama inda nake, kaga an samu riba. To amma shi an ce aikin mai shawara baya ɓaci. Duk rawar kanka da firgicinka da sauransu, ka san bana barin ka gurin shawara.
Gaskiya ne. To mu ba dole ba ma ka zo ka nemi shawara wajen 'yan duniya, inda harkar duniya ce na wancan da kake abun ka. Ɗora mu ji ƙarasa ina jin ka.
To ko ma dai duniya ce ko ma dai lahira ce, ni ba ca na ce ka yi mini zara ba, ɗan zara. Shawara ce nake nema.
Eh.
Idan na ga ta yi daidai da addini na karɓa, idan ba ta yi daidai ba ka sanƙama kayanka a aljihu ka ƙara gaba in zauna in ci gaba da tunanina ko in nemi wanda zan yi shawara da shi. Kullum kai ni ban san ya zan yi da kai ba.
To yanzu dai
Tare muka yi makarantar allo da kai, islamiyya tare muka tafi da kai, ban san inda ka je ka koyo wannan ɗabi'un ba.
ai rayuwa ta canja fa. Wallahi rayuwa ta canja.
Jingine wannan da Allah, gaya min abin da.
Aure kake nufin ka ce min za ka yi ko kuma dai lamari?
To akwai lamarin da ya wuce aure?
To ai shine abin da nake so in ji kenan. Yanzu kai ka shirya auren?
To aure ana shiryawa ne? Ai ka gane da aure da mutuwa ba magana shiri, in lokaci yayi kawai sai an yi, ko ka shirya ko baka shirya ba shirin zai zo. Allah ne mai yi ba.
Mutuwa ce ba a shirya mata, amma aure ana shiryawa.
Aure shirya mai ake?
To kawai zuwa ake a ɗauko kenan. Amma tun da dai ya kasance haka dai shawara kake nema, ka fara yin tunani akan sosai tukunna kafin ka amince mata, na farko kenan.
Mm. Eh.
Na biyu, ka duba yanayi na gidansu, ɗabi'unsu da halayyarsu, idan ta yi daidai da irin yanayinka. To falillahi alhamdu, mu ba ruwanmu, sai dai mu ce Allah sanya alheri. Lokaci ya zo ka gayyato mu zo biki. Amma mu magana aure ai ba yanzu wallahi, kai dai kawai dai yanzu wannan ita ce shawarar da zan baka. Sai ka ce kai ta fama. Saura kuma ita idan ka je gurin nata zancen, ita ma ka yi mata hirar littattafai. Wallahi in kai mata hirar littattafai in ka je dawowa za ka yi. Ina gaya ma. Ka gani.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
To.
Ai tunda ka bani shawara kuma ba gaba za ka ƙara ba, shi ka bari ka ji menene abin da zan ƙarasa da shi.
To ƙarasa mu ji.
Yauwa. Maganar ka ta yi daidai. Na farko zan bincika tarbiyya, ma'ana gidansu zan binciki wane irin abun nan ne. Amma ni abin da nake gani, ko da gidansu da matsala, ita ba lallai ta zama matsala ba. Domin Annabi Musa alaihi salam a gidan Fir'auna ya rayu, ya taso, kuma aka rene shi a gidan, kuma ya zama annabin Allah wanda kuma shi ne ya dulmiyar da Fir'auna.
Eh, gaskiya ne, gaskiya.
Abin da Bahaushe yake cewa baƙar tukunya takan fidda farin tuwo.
Mm.
To saboda haka idan na samu Ita na samu gamsuwa da cewa za ta iya biyayya da abin da za a ɗora ta a kai. Ba ni da wannan matsala. Kai ma kuma ina kiran ka har yanzu. Habibu, ka ɗebo littattafai ka koma makaranta. Rayuwar nan fa gajeriya ce.
A to mu ai mun ga tsawonta. Abin da nake gaya ma kai yanzu, ina baka shawara idan ka je, in ka ga ba irin hannunka ba ne gidan, waya to waya. Mu ne a gurin. Wallahi ina gaya ma, in ka ga kuma na ɓangaren naka ne, kenan fatan alheri kawai. Za mu haɗu abokina, sai na je bayani.
To na gode. Shi da wannan ba zai taɓa canzawa ba.
Alhamdulillah, to za mu dakata a nan. Dangane da batun haɗin kai, wajibi ne musulmi yanzu mu haɗa kanmu. Batun cewa wani ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne, gaskiya babu yanzu. Mu tsaya mu dubi halin da musulmi da musulunci suke ciki. Ina fa duka ji ana tashi hankali, ana kashe al'umma, to fa ka tabbatar mu ake kashe, mu fa ake taɓa. Saboda haka batun mu tsaya muna wani kaza ke, wani kaza ke, yanzu fa babu. To ita addu'a kamar yadda Annabi faɗa sallallahu alaihi wasallama, ita ce garkuwa ce ta musulmi, ko kuma in ce takobi na musulmi. Wajibi ne musulmi su fara addu'a, ba don komai ba saboda inda muka samu kanmu a halin yanzu. Duk da cewa mun samu rarraba mu musulmi, to wannan ba zai hana mu mu haɗu a dunƙule mu yi addu'a domin taimakon addinin musulunci ba, da kuma kare martabanmu ta musulunci. Saboda haka wajibi ne mu tashi tsaye, wajibi ne mu tashi haikan mu ga cewa mun fara addu'a, musamman addu'o'in da suka shafi cikin dare, da addu'o'in da ake a cikin salloli yayin da kai sujjada, da addu'o'in da ake yayin nafilfili. To duk waɗannan ɓangarori ne, nau'i nau'i ne na addu'a wanda insha Allahu duk musulmin da ya tsaya addu'a, to insha Allahu ƙarshen al'amuransa zai yi kyau. Mu bar kowa ya yi fahimtarsa ta addini, domin waɗannan fahimtocin wurare ne na ilimi. Kar ka ce don ka fahimci makaranta ɗaya kuma ka ce lalle shi ma wannan ita zai yi. Ka bar kowa ya je yi karatunsa na addini. Abin da ya fahimta ka bar shi, kuma ka yarda cewa ɗan uwanka ne musulmi. Wannan shine abu muhimmi. Domin Annabi ya ce, "Al-muslimu akul muslim." Musulmi ɗan uwan musulmi ne. To, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka taimaki musulmi da musulunci. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa nasaru man nasara ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Yawwa, zo, zo, zo. Ka gane ni? Ka gane ni? Kalle ni da kyau.
Na gane ka.
Ka san Ilu na gangare ai?
Ina jin ka.
Ka san Ilu na gangare? Kai ka san ni, ba yunwa cikinka ba. Ka kula. Ina raba ka da Safiya. Duk sanda zan ambaci sunan Safiya ma sai na ji zuciyata ta yi sanyi, da na sani ban ambata ba saboda kar in sassauta maka wallahi. Amma Safiya ba kalar ka bace. Safiya ba irin ka bace. Safiya tawa ce. Duk garin nan kowa ya san Safiya tawa ce, kuma ni take so. Na yi bincike a kanka, na gano dama ranar nan na shige, na hango ka. Na kuma yi dogon bincike, na ga kana da wata alaƙa da ita irin ta soyayya. Wallahi ka kula da kanka, in ba haka ba ranka zai ɓaci wallahi Allah. Saboda ka fahimta, ni da kake ganina, ni da kake ganina ba ni da mutunci. Kuma duk wanda nake da abokantaka da shi a wajen mara mutunci ne wallahi. Ƙannena, ‘yan uwana, duk gidanmu marasa mutunci ne wallahi. Kai wasa zan buɗe ma ciki kamar littafi Alhaji. Ka kula da kanka. Ka kula da kanka.
To, ka gama?
Ban gama ba da shaura, me kake so ka faɗa?
To, abin da nake so na gaya ma shine, Safiya dai ni ba ni nace ina son Safiya ba. Safiya ita ta zo ta ce tana so na.
A ina Safiya za ta ce tana son ka?
Bari na ƙarasa.
Kulumboto dai za ka yi mata ta ce tana son ka.
Bari na ƙarasa.
Amma sai to zan je in tuhume ta ita ma ba a hankalinta ta faɗa ba.
Bari in ƙarasa. Ba komai Safiya ta gani a tare da ni ba, addini.
To wai ba da kai da Allah malam kakkare na mu mutane hankali.
Mu'amala.
Tabbata da Allah kakkare na mu mutane hankali. Me wani addini? Kakka nuna min littafi ne. Ba abin da ya haɗa ni da littafi.
Kaga. Ilu. Ilu.
Ili na gangare zaka ce.
Ilu na gangare, zan baka shawara. Kai ma ka ɗauki hanyar ilimi, ka ɗauki hanyar tsoron Allah. Ka kama Allah. Wala Allah ka ja ra'ayinta ta dawo gare ka. Wallahi Allah ɗaya ne. Ni wannan abun ya zo mana ne bakatatan.
Malam buɗa mana littafi, zan baka shawara. Ka gane, zan baka shawara. Shawara ita ce guda ɗaya. Ba ruwanka da Safiya. Ka je ka yi tsoron Allahnka a shagonka, ba ruwanka da Safiya. In kuma ka na ganka a gun Safiya, to wannan ce za ta yi aiki tsakanin kai da ita.
To ba
Allah zan bu daga in na bincike a kanta na gani ba kulumboto kai mata ba da hankalinta ta ce tana son ka. Allah ita ma cikinta zai buɗe ne kamar shafin littafi. In gaya ma gaskiya kenan.
Abin da nake so da kai da Allah.
Da ba na son wata magana, je ka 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 je ka. Da ɗaga ma ƙafa ne fa saboda sunan kawai da na ambata raina yana sanyi.
Allah ya shirye ka. Allah, Allah ka shiri bawanka. Ba komai.
Mu da ma can a shirye muke ai kamar carbi. A shirye muke kamar carbi yaro. A gaya mutane wani littafi, malam buɗan mana littafin ƙarya. Na ƙara ganin ka a wajenta Allah sai na buɗe ma ciki kamar littafi na gaya ma.
Ke Safiya, ashe baki da mutunci? To duk abin da kike tukuikuyewa kike ɓoyewa, to na san komai, ba abin da ban sani. Wato ki rasa wanda za ki kawo mun nan wajena wai sai wannan yaron Hassan, irin wannan mutanen. Wannan mutanen ni in haɗa zuriya ta da su? Eh? Ni malam Talle. To bari in gaya miki. A hirɗinki wannan ba zai yi ba. Tun wuri ma ki sake hanya, wannan ba zai yi ba. Safiya, ba ki da hankali ne?
Abba, ai na ga ba su da aibu. Suna sallah, suna azumi, suna aikin hajji. Ko da akwai wani aibun ne bayan wani?
To, eh, ke haka ke abin da kike gani kenan na zahiri. Ni na san abin da ke biki sani ba. Don haka kawai yanzu ba na buƙatar Hassan. Wannan yaron nan na gangare Ilu yanzu shi nake buƙata kuma yanzu.
Ila Abba, ka ce fa ba shi da tarbiyya. Kar in ka maka zancen.
Eh, kuma na gano cewa yanzu shi nake so, shi nake so mai. Na yadda ni na gaya miki a baya, yanzu kuma na canza. Shi dama babba da magana biyu aka san shi. In yi magana da farko, daga baya sai ya gano wannan abin da ya faɗa na farko kuskure ne, sai ya sauya. Kin fahimta ko? Kuma wannan canjin nawa shi za a yi. Kina ji anti? Ke kullum na gaya miki amma ba kya magana kan yarinyar nan. Kullum ki san an magana an magana ke ba kya sa faɗi laifin ta haka ke.
Malam, ban fahimci abin da kake nufi ba. Gwanda ma ita na ga ta fahimta tana baka amsa.
Oh, ke baki gane ba kenan.
Gaskiya ni ban gane abin da kake nufi.
To shikenan, shikenan, kada ki kar ma ki gane. In ma munafunci ne a tsakaninku to ba abin da ya shafe ni. Saboda haka na gaya miki kuma ba na son wata magana ki. Ki tashi kawai ki bani.
To amma Abba.
Me na ce ki tashi bani.
Gaskiya malam, wannan abin bai dace ba. Abin da kake baya kamata.
Eh to abin da ke so kenan shikenan, dama na san bakin kuɗi. To bari in gaya miki, duk in na sa kara a gidan nan ba wanda ya sai tsallaka. Ina gaya miki dama ke ke daure mata gindi.
Gaskiya malam, yarinyar nan fa marainiya.
Dama ki mishi.